Yayin da shirye-shiryen babban zaɓen shekarar 2023 a Najeriya ke ci gaba da kankama, babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta zaɓi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar a matsayin ɗan takararta na shugaban ƙasa a zaɓen. Atiku Abubakar dai ya sha yunƙurin zama shugaban Najeriya a baya ba tare da yin nasara ba. Ya yi alkawarin haɗa kan ƙasar tare da tunkarar matsalar tsaro da kuma farfaɗo da tattalin arzikinta. Alhassan Bala ya aiko mana da wannan rahoton kan ƙalubalen da ke gaban Atiku Abubakar ɗin.
An haifi Atiku Abubakar ranar 25 ga watan Nuwamban 1946 a jihar Adamawa da ke Arewa maso gabashin Najeriya. Ya kasance tsohon babban jami'in kwastam kafin daga bisani ya zama jigon ɗan siyasa kuma babban ɗan kasuwa a Najeriya. Ya zama mataimakin shugaban ƙasa daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2007, inda ya jagoranci kwamitin tattalin arziki na Najeriya. Ya ci gaba da neman takarar a shekarun 2011, 2015 da kuma 2019 a jam'iyyu daban-daban. A shekarar 2019 ya fafata da Muhammadu Buhari na jam'iyyar APC, amma bai yi nasara ba. A yanzu ya zama ɗan takarar shugaban Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar adawa ta PDP a zaɓen baɗi, inda ya kada 'yan takara 11 bayan da gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya janye ya kuma mara masa baya.
Those who are delegates here should vote for Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa.
Cikin jawabinsa ya sha alwashin kawo canji tare da ƙoƙarin ganin an samu tsaro da ci gaban tattalin arziki idan ya yi nasara.
I therefore pledge that I will work to
Na sha alwashin cewa zan yi aiki don ganin na haɗa kan 'yan Najeriya tare da samar da daidaito, ba tare da la'akari da ƙabila ko addinin da suke bi ba.
and irrespective of the faith they practice.
Duk da cewa ya yi wannan jawabi, duk wanda zai jagoranci Najeriya bayan wa'adin Muhammadu Buhari, manyan matsalolin da zai fuskanta su ne tsaro, tattalin arziki, ilimi, inganta noma, yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma samar da aikin yi ga matasa. Hamzat Lawal matashi ne mai fafutukar ganin shugabanni sun yi adalci cikin shugabanci, ya ce manufofin fitar da Najeriya daga ƙangin da take ciki su ne abin lura.
Yau in ka gan duka mutane a mulki na Najeriya, ba su ba matasa cewa ba su kira matasa su ko su ba matasa a cewa matasa su ma an ba su mulki, su ma suna sa bakinsu, suna yin aiki da dukkanmu za mu zama tare rai da lafiya. So ina so wanda zai shiga shugaban kasa ya san cewa matasa su ma za su iya su zo da hankali da za a yi aiki.
Atiku dai zai fafata ne da sauran 'yan takara da sauran jam'iyyu da suka hada da wanda APC za ta tsayar bayan zaɓen fidda gwani da jam'iyyar za ta yi a mako mai zuwa. Alhassan Bala, taskar VOA, daga Abuja, Najeriya.